Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan labarin yana zo muku ne daga tashar Hausa Express TV. Mai yiwuwa sama da mutane 100 sun hallaka sakamakon haɗarin jirgin ruwan da ya faru a jihar Kebbi. Mutane sama da 100 sun halaka a sakamakon haɗarin jirgin ruwan da ya faru a jihar Kebbi, wato 26 ga watan 5 na shekarar nan da muke ciki. Ga kaɗan daga cikin ƙarin bayanan yadda al'amarin ya faru.
Halin yanzu dai gwanayen ninkaya da kuma jami'an bayar da agaji na can na ƙoƙarin lalubo mutanen da suka nutse a ruwa sakamakon wannan haɗari, da kuma ganin ko akalla akwai waɗanda ke da sauran numfashi daga cikinsu. A cewar Alhaji Sani Dododo, shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar ta Kebbi, kawo yanzu an samu zakulo gawawwakin mutane 5 da kuma gano mutane 22 da ransu daga cikin mutane 165 da ke cikin wannan jirgin.
To shi wannan jirgin daga ina ya taso?
Wannan jirgin da ya taso ne daga jihar Neja ɗauke da mutane 165, duk da cewa a bisa ka'ida ya kamata a ce ya ɗauki mutane 65 zuwa 80 ne. Kuma dukkansu da suka hada da mata da yara da tsofaffi da maza sun nutse a ruwa ne lokacin da jirgin ya dare gida biyu a daidai garin Wara na jihar Kebbi, inda dama nan ne ya nufa.
To shi irin wannan abin ya taɓa faruwa ne ko kuwa wannan shine karo na farko?
Irin wannan haɗarin dai ba bakon abu ba ne a jihar ta Kebbi, kuma yawanci ana danganta shi ne ga ɗaukar mutane fiye da kima da matuƙa jirage ke yi, da kuma yadda jiragen kan ci karo da kututturen itatuwa da suka tsiro a cikin wannan kogi.
Idan ya kasance wannan shine farkon zuwanka wannan channel, akwai wata kalma da za a gani ƙasan wannan bidiyon da alamar ja ta subscribe kamar wannan, sai ka taɓa ta. Kana taɓa ta za a ga wata ƙararrawa ta fito daga gefen ta ta hannun dama, sai ka zo ka taɓa kanta. Kana taɓa ta sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta all domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Daga nan sai ka taɓa wannan bidiyon alamar like. Na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon.